إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 9 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 18, 19 ko 18, daidai 18 ga watan biyu shekara ta 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 928 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa. 928 ko? Yawa, 928 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya azurta mu da aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina kadai ba dan kuma ba sai dan da awarsa da fatan Allah ida nufi. Allah ka shige mana gaba, ka samu kare lafiya. Muna cikin Kitabul Manaqib, inda muke gato a babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wato babun da ke bayani game da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A jiya mun kanta hadisi ɗaya, mun kanta na biyu a cikin wannan hadisi ɗin ko? Mun kanta hadisin Abi Juhaifa, hadisi ɗaya kuma kanta a babu. Za mu tashi hadisi na biyu a babu insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce qala haddathana Ahmad bin Yunus qala haddathana Zuhair qala haddathana Isma'ilu an Abi Juhaifa radiyallahu ta'ala anhu qala رأيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وكان الحسن يشبهه. Malaki cewa haddasana Ahmad ibn Yunus, Ahmad bin Yunus ya ba mu hadisi, qala haddathana Zuhair, Zuhair ya ba mu hadisi, ya ce haddathana Isma'ilu, Isma'il ya ba mu hadisi, an Abi Juhaifa, daga Abi Juhaifa radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ƙala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ni da kaina na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa kana al-Hasan yushbihuhu, sayyidina Hassan dan Abi dan Ali dan Abi Talib kasance yana kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'an fahimci wannan abun ko? To wannan kamar da muka ji haka, babu shakka sayyidina Hassan yana kamanceceniya. Mun ji a hadisin sayyidina Abubakar ɗazu a jiya ko, cewa ga baban shi sayyidina Abubakar ɗin, ai baban sayyidina Hassan ɗin ma suna tafiya da wa? Da sayyidina Abubakar, kuma har Abubakar ya ɗauke shi ɗora a wuyansa yana bayani, kuma suna tabbatar yana cewa wato sayyidina Hassan ya fi gama da yana fi kama da manzon Allah fiye da kama da babansa Sayyidina Ali ɗin Abi Talib. To bai waƙa ji wasu ruwayoyi ana kamanta manzon Allah da waɗansu.
A nan al-Imam al-Aini yake cewa ko wa qala Abu Umar, Abu Umar yake cewa kana al-mushabbihuna bi rasul mushabbahuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamsatu, waɗanda ake kamanta su cewa sun yi kama da manzon Allah sun kai mutum biyar, ba sai na Hassan ne shi kadai ba. Yace kaga akwai Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far yana kama da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Talib. In za ku tuna da Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nono ɗaya suka sha, uwa ɗaya uba ɗaya. Kun fahimta? Dan Ja'far yayi kamancece da shi, kaga ba mamaki kenan suna kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga an samu nabi kenan. Sannan ce wal Hasan, shine Hasan wanda muka ta yanzu, wa Qasam ibn Abbas, Qasmu ibn Abbas shi ma yana kama da shi, shi kuma wan mahaifin manzon Allah ne. Wa Abu Sufyan ibn Harith, da Abu Sufyan ibn Harith, shi ma Al-Harith din dan gidan Abdul Muttalib ne. Kun fahimta? Wasa'i ibn Ubaid, da Sa'i ibn Ubaid radiyallahu ta'ala anhum, Allah ƙara masu yarda gaba ɗaya. Jama'a kun fahimci wannan? To sannan haka nan ƴar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Fatima, ita ma tana kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Umar ma ya kamanta sai na Husaini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai zahirin abun wanda aka fi samun sabai sun cincirundo akan kamar shi da manzon Allah shine sai na Hassan dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Wannan kuma ba ƙaramar karama bace a ce kai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahu almusta'an. Hadisi na gama ce qala haddathani Amr bin Ali qala haddathana Ibn Fudail qala haddathana Isma'il ibn Abi Khalid qala sami'tu Aba Juhayfa radiyallahu anhu qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa kana al-Hasan bin Ali عليهما السلام يشبهه. قلت لأبي جحيفة سف لي. قال كان أبيض قد شمط. وأمر لنا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ب13 قلوسا. قال فقبض النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قبل أن نقبضها. إمام بخاري قال حدثنا عمرو بن علي، ya ce malam Amru ibn Ali ya ba mu hadisi, qala haddathana Ibn Fudail, Ibn Fudail ya ba mu hadisi, qala haddathana Isma'il ibn Abi Khalid, Isma'il ibn Abi Khalid ba mu hadisi, qala sami'tu Aba Juhaifa, aba na ji Abu Juhaifa radiyallahu ta'ala anhu, Allah kara masa da qala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce ni da kaina na ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wa kana al-Hasan bin Ali, al-Hasan dan Ali ya kasance alaihi massalamu, aminci Allah tabbata a gare su, yushbihuhu, yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qultu li Abi Juhaifa, sai na ce da malami na Abi Juhaifa, zahiri shine Isma'ilu ke tambaya kenan, sifhuli, to ka kamanta mun manzon Allah din inji. Qala sai ce kana abyada, manzon Allah kalan shi na fatar jikinsa ya kasance fari ne. Kun fahimta? A za mu zo mu ji sauran abubuwa ɗin da ya insha Allah sauran kamanin fari ne tar ko a ba fari ba ne, a akwai wani kala. Za mu zo a suka za mu ji cewa annabi ba fari ba ne irin farin mutanen ƙasar Faransa fari tar, ko kuma irin mutanen China masu yelo yelo, kuma ba kuma ja ne jau irin mutanen Jamus da sauran abin nan ba. Aka ce fari ne wanda yake akwai kalan ja. Wato in ka san abin da Bahaushe ke cewa mutum wankan tarwaɗa, ka san wankan tarwaɗa? Eh? Malam Khali, ka san wankan tarwaɗa? Eh?
Malam, mutum ne madaidaici shi ba.
Eh?
Eh, yau madaidaici.
Yawwa, yana da kalo, ka ce da shi fari ko ka ce da shi a baƙaƙe na za a sa shi ne ma. Kun banci abu eh? Baduhu.
Baki shi ne ai na wankan tarwaɗa, shi kuma ai fari ne mai duhu.
Eh. Mhm. Shi ne ke son ce ka gane.
In ka fahimci abin ake cewa wankan tarwaɗa da Hausa, to shine wankan tarwaɗan Balarabe. Ka gane? Wato ba za ka ce da fari fau gashi nan haka ba, sannan ba ka ce da ja ba, amma ya fi kama da fari ɗin. Haka Jabir bin Samura ya siffanta cewa ba fari ba ne fau, yana da sirkin ja, amma ya fi kama kuma ga mene? Ga fari, ya fi karkata zuwa ga fari ɗin. Ko wankan tarwaɗan ma haka yake yi. Za ga wani gashi ba fari ba baki, amma ya fi karkata ga fari, wani ba fari ba amma ya fi karkata ga baki. To shi manzon Allah ba fari ba ne tar, ba kuma ja ba ne. So yana da mix haka, ya fi karkata zuwa ga fari ɗin kuma. Duk duniya ka je ka bincika, da wahala ka sa wani mutum da aka yi wannan keke da keken ba manzon Allah ba. In mun gama kanta babu nan, za mu ɗauko hadisin Ummu Ma'bad wanda Imam Hakim ya rawaito da shi, tana siffanta manzon Allah. Zaka ga karama, za ga waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Wato shi dai manzon Allah mutum ne wanda Allah ya ɗaga shi, Allah ya fifita shi gaskiya a cikin sauran mutane, ba irin gama garin mutane ba ne. Ka ga irin magana su ne wawaye sai ce to ka gani ai an ce annabi ba mutum ba ne. A yana nan a mutum ɗin shi, amma Allah mai wasu siffofi da wasu abubuwa da wani ɗan adam bai taɓa har haɗo wannan ya samu wannan kamala ɗin ba. Ina fata kun fahimta. Da haka ba sai kun shirka da annabi yake da daraja ba, ba kuma sai an shirka da annabi za a ji san manzan Allah shiga zukatan mutane ba. Don haka a nan sai Abu Juhaifa yake cewa kana abyada, annabi ya kasance fari ne, qad shamita, ya fara yin furfura. Ashamtu shine furfura, wato mutumin da yake da mix a gashin shi, fari da baki. To farin in ya shiga shine ake shamt. Namiji sai a ce ashmat, mace kuma sai a ce mene? Shamta. Ko namiji sai a ce ashmat, sai a ce mace kuma mene? Shamta. Tuni ma'ana mai gashi mix. Yanzu kaga ina yayi yawa ma, farin yayi yawa, ko ba haka ba? Zuwa ba mijin Allah shi za a ƙirga su ma ko kwara nawa ne bakin gashi din, kuma 63 ga kuma gwagwarmaya. To wannan daga Allah ne. Sai ce wa amara lanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi 13 qalusan. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da wato qalus, ita ce macen raƙuma, macen raƙuma, raƙuma mai ciki ita ce qalus. Haka kan ta bi fatil qafi wa dammil lami wa huwa untha min al ibli, macen raƙuma ake ce qalus. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To annabi ya umarna da a ba mu 13 qalusan, a ba mu, za a ba mu raƙuma mata masu ci guda 13. Ina fatan fahimta. Wai kuna ganin za a ta da jan ne? Ya mutu ne? Me yake faruwa da shi? Ba a san ko menene ba? Ita kuma sola ɗin ta kasa ɗauka. To ya bidiyon yake bayyana? To ka gani da kun ce a ciccire wa'annan. To mu ci gaba da karatu jama'a ko a dakata? Dokta me kace? A ci gaba? Malam Jibo me kace? Jiyo min ga bidiyon. To ai babu laifi, za a ci gaba insha Allah. Musamman dama fararen kaya na sa ni ma. Ya ce wa amara lana bi 13 qalusan, annabi ya umarce mu, ya umarta da a ba mu raƙuma mata guda uku. Qala, sai yake cewa fa qubida nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai aka anshiran manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, qabla an naqbidaha, kafin mu je mu amsa. Ya ce mu je a ba mu raƙumi 13. Bayan mun zo ga manzon Allah mun musulunta kaza kaza. Kun san annabi akwai kyauta malam, kyauta ta rashin tsoron talauci. Wa Allah, wannan siffa ta manzon akwai daɗi malam. Ka san mai kyauta yana jin daɗi. Idan ka saba da kyauta, in baka yi ba ba daɗi ma. Da ya samu ya ba sai ringa jin daɗi, kamar da annabi ke cewa duk sanda ya bar sai ƙirjin shi sai ringa yana buɗewa, yana ƙara jin haske a kirjinsa. Shi kuma roci kullum ƙara riƙewa yake, sai kuma kirjinsa yana zuciyar tana mene? Tana kunci, tana dunƙulewa haka.
Ina fatan fahimci wani abu. Ka gwada ka gani. Kai aikin kyauta, ka alheri, ka ga ya zaka ji a rayuwarka. A zo ana buƙata kuma ka riƙe da gangan, ka ji ya zaka ji a rayuwarka. To manzo Allah aka ce za mu zo makaranta, aka ce ya fi iska ma kyauta. Kuma aka ce bai taɓa cewa babu ba. Kaga ce Rasulullah a bani kaza, ce babu, sai ce a zaunan Allah zai kawo. Haka Abubakar Gumi ke wannan ɗabi'a ɗin shi ma. In ka zo da matsala ce to zauna Allah shi kawo. Eh, ina muke kwana? To qala haddasana, ci gaba da aiki kenan. Kana nan kuma sai ka ji an ce to gashi mala an kawo kaza, an kawo zakka 500,000. Ce to ina wanda ya so ce matar ta haihu babu rago. To gashi ku bashi tashi suna. To Allah kawo. Kun ji malaman sunna kenan malam. Idan ka ga malami da rowa, to Allah dai kyauta. Ina jin sai a zubga yan bid'a. Mu dai har yanzu a cikin malaman su ba mu ji wanda ya shahara da kyauta irin da malaman mu suka shahara da kyauta ba. Haka ne ko ba haka ba? Yadda malaman mu zan lissafa maka malam wani, kowa ya san kyautar shi, ya shahara da yi wa addini hidima da kuɗin sa. Su kuma sai dai su hanso su an so fa jama'a wa jama'a fa au'a. Abin suka iya kenan, wa jama'a fa au'a, su tara su tara. Kuma har yau wai suna so su gwada mana su ne suke son manzon Allah. Allah dai shi kyauta malam. To wannan mutumi haka aka yi, to ya aka da raƙuman suke na manzon Allah ya rasu? In za ku tuna mun karanta a can babin hiba ko a can baya cewa lokacin da manzon Allah ya rasu sai na Abubakar ya mene? Ya shela. Al-Ismaili ya rawaito hadisi ta hanyar Muhammad ibn Faddal da isnadin nan da aka sani dai. Yake cewa shi Abu Juhaifa ya ce bayan rasuwar manzon Allah fa zahabna naqbidha, sai muka je muna ƙoƙarin mu an so wannan kyautar da aka yi mana alƙawari. Fa atana mautuhu, sai rasuwar manzon Allah ta zo mana. Falam yu'duna shi an bai riga ya ba mu komai ba. Falamma qama Abubakar, lokacin da dattijan arziki ya zauna akan kujerar mulki, radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ƙala sai ce man kana lahu inda rasulillahi idatun, don da ke da wani alƙawari tsakanin shi da manzon Allah, falyaji, to ya zo ya tabbatar mana. Fa qumtu ilaihi, Abu Jafar sai na tashi na je wajen manzon Allah, na je wajen sai na Abubakar. Fa akhbartuhu, na bashi labari, fa amara lana biha, sai ba da umarni a ba mu wannan raƙuma 13 ɗin. Duk wani mutumin da annabi mai alƙawari zan mai kaza, annabi ya rasu bai masa ba, to sai da Abubakar ya biya su gaba ɗaya. Wannan annabi ya ce zai ban ausu biyar, ce to zo ka ɗiba. Wannan ce za a bani 10 ne, to zai ka ɗiba. Wani kaza, duk sai da gama da wannan abun. Kun gane falsafa sai na Abubakar? Wato duk wani abu da annabi ya tsara to ba za a sauka ba, no stepping down, babu abin nan, haka dai za a ci gaba. Hawa suna kallo to ai ba dole ce a ba zai annabi ya kulla ba ne in kwance. Hatta tutar yaƙi da manzon Allah ya ɗaura ya ba wani yaro, shine Usama ɗan zai shekara 16, aka ce a canza, ya ce ba zai canza ba. An kawo dalilai da yawa, to ai yaro ne bai taɓa zuwa yaƙi ba, bai da ƙwarewa, kuma wajen akwai haɗari, su wane sun je duk an kakkashe su, su Ja'faru, su wane ne tsofaffin sojoji ma ba su iya ba, amma shi wannan yaron ya zai iya da wannan kaza kaza. Abubakar ya ce hasakilatka ummahatukum, annabi ya ƙulla tuta ni in kwance, hankalinku ina yake ni? To yanzu a bari hankali ya kwanta tukuna, idan hankali ya kwanta sai a shirya ke ce ba za a bari hankali ya kwanta ba, yanzu za a fita. To yanzu in aka fita mutane suka ji labari duk mun fita, ai shikenan za a zo a faɗo mana, shikenan. Yace ko da tsuntsaye suna ɗaukar mu ɗai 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 sai an fita fa. Ina fatan fahimta. Saboda biyayya ga manzon Allah, ba abin da Allah ya ce in muka yi zai lamunce mana zaman lafiya irin biyayya ga manzon Allah. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ai shi wannan fa shine abin da Abubakar Gumi ke faɗa kullun zai karatu. Yau da yamma watakila yayi, tun dai yana yayi Bukharin da yake da yamman nan. Yau in zai fara karatu ce alhamdu wa salatu wa salamu ala rasulillah, ya gama sai ce mene karatun hadisi da aiki da shi shi ɗaya. In kai ba sakwace ne ka gana Hausa, shi ɗai. Ina ma in hasir ne wannan, shi ɗai azzama lahiya ga musulmi. Haka Abubakar muke cewa fa karatun hadisi Da aiki da shi shi ɗai azzama lafiya ga musulmi. Shi kuma ɗan ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine bala'i, shi ke raba kan musulmi. Ta yaya wani magana za su haɗu guda biyu? Sai ya ce lallai mutane Allah ba shi mutane azaba matuƙar suna karatun hadisin manzon Allah suna aiki da shi. Kamar an ce to malam, ina ka samu dalilin faɗin wannan magana? Sai ya ce wa ma kana Allahu li azibahum anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum hum yastaghfiruna. Dalilina shine Allah ce ba zai masa azaba ba wa anta fihim matuƙar kana cikin su, kuma Allah ba zai masa azaba matuƙar suna roƙon ka, suna roƙon Allah gafara. To yanzu manzon Allah ya rasu, Allah ba zai haɗa sabai masa azaba tunda manzon Allah na nan. To yanzu wannan aya ta shafi sabai ne gaba ɗaya ko duk musulmi ta shafa? To shine hadisan manzon Allah ke wakiltar manzon Allah a cikin mu. To matuƙar za mu karanta su, ba gashi muna karatu kamar muna ganin manzon Allah din, sai ka ji kana imagine din wasu abubuwa. Ina fatan mai to shine dalili na inji Abubakar, inji ma Abubakar Gumi. Sai kuma ya ce ai Allah ce falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Haka yake jawo ayar bayanin karatun hadisan manzon Allah cewa su ne zama lafiya ga musulmi ga abin nan. Yana ina fatan fahimci wannan abin. To kun ga biyayya ga manzon Allah shi ke lamun cewa musulmai zaman lafiya da izza da buwaya. Wannan abin da Abubakar yi ya taimakawa, wanda sai da aka kai wanda ya fi ja'in ja da Abubakar akan wannan matsalolin shine wane? Sayyidina Umar ibn Khattab. Da aka tafi ba a daɗe ba sai suka ga hikimar da ƙarfin ilimi da imani na Abubakar ya bayyana. Allah ya zuba albarka a cikin ra'ayoyin Abubakar ɗin. Sai da Umar ya kai yana zuwa cewa wallahi ba dan Allah ya bar mana kai ba da mun halaka. Sai da kai yana ce Abubakar ba ni kanka mai kis, sai ya kama kanshi Abubakar mai tukuna, ya ce Allah ya tsayar da mu sanadiyarka. Ina fata an fahimci wannan abin. Wannan shine Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Da haka wannan kyauta ta Abu Juhaifa da manzon Allah ya bashi, a ƙarshe dai ƙarshe sun anshi wannan kyauta din. Allah samu dace. To mahallin shari shine dai a wannan hadisi mun ji cewa daga cikin siffofin manzon Allah suka ce abyadun ashmatun, kuma ko mutum ne wanda yake ne da fari sannan kuma ya fara furfura. Malam ya ce qala haddathana Abdullah ibn Raja'in qala haddathana Isra'ilu an Abi Ishaqa an Wahab bin Abi Juhaifa Aswani qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa ra'aytu bayadan min tati shafatihi sufula al-anfaqata. Malam ya haddathana Abdullah bin Raja, Abdullah dan Raja ya ba mu hadisi. قال حدثنا إسرائيل، إسرائيل بام حديثي عن أبي إسحاق، أبي إسحاق عن وهب أبي جحيفة عن وهب سيتي أبي جحيفة sai zama abi badal na wahabin kenan ko an harfa jarrin wahabin ismu majrurun abi sai badalun kenan ko min wahabin ko yawwa daga Wahab kenan. Wancan Abu Juhaifa da ake cewa shine mai kenan, sunan shi Wahab kenan. Aswani kala ya ce ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ra'aitu bayadan min tati shafatihi sufla, sai na ga fari a ƙarƙashin leɓensa na ƙasa, leɓe na ƙasa, sai na ga fari a daidai nan kenan. Wannan gashin shi ba ke cewa mai nema hana ƙarya, kun fahimta? Ga gemu ga gashin baki, wannan gashi da ke sashi kuma sunan shi mene? Hana ƙarya. Shine sai Abu Jabal in bagaram shine al'anaqata al'anfaqata, shine ake cewa hana ƙarya. Yace a nan na ga wannan farin gashi din a nan wajen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta ko? Allah samu dace. Malan ce qala haddathana Isam bin Khalid qala haddathana Jarir ibn Uthman annahu sa'ala Abdullah ibn Busr صاحب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال رأيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان شيخا قال كان في أنفقته شعرات بيض. مالك حدثنا عصام ابن خالد، مالك عصام ابن خالد يبام حديثي قال حدثنا حريز نبا جرير نشيبكو حدثنا حريز بن عثمان، حريز بن عثمان يبام حديثي أنه سأل عبد الله ابن بسر، يا تنبي عبد الله بن بسر صاحب رسول صاحب النبي صلى الله عليه وسلم Wannan shi Abdullahi aboki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce, ara'aita annabiyya sallallahu alaihi wasallama, shin kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana shaykhan, ka gan shi a matsayin tsoho ne? An fahimta ko? Kala sai ce, kana fi anfaqati sha'aratun bidun, ya kasance wato a hana ƙaryan shi akwai wasu gasussuka waɗanda suke farare. Kun fahimta? Haka yake wace malam ce ai isfamu taqdirin a taqdiruhu har ra'aita nabi a kanan shekhan, can da ya ce a sahibar nabi sallallahu alaihi wasallam, ara'aita nabi sallallahu kana shekhan, zai fita maka ne ka kara da alhamza a wajen. Ara'aita nabi sallallahu alaihi wasallam akana shaykhan, kaga annabi da kanka shin tsoho ne? Ma'ana furfura ta kama shi, kashin shi ya rauni ya tukurkushe. Qala sai ce a'a, akai dai kana fi an faqati sha'aratun bidin, kawai akwai dai fararen gashi a hana ƙaryar shi kawai. Jama'an fahimci wannan ko? Ka kenan ya kore manzon Allah shekuka bai ridige ba kafin ya rasu. Malam ce qala haddathana Ibn Bukairin qala haddathani al-Layth an Khalid an Sa'id bin Abi Hilal an Rabi'ah bin Abdurrahman قال سمعت أنس بن مالك يصف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال كان ربعة من القوم ليس بالطويل ولا بالقصير أزهر اللون ليس بأبيض أمحق ولا آدم ليس بجعد قطط ولا سبط رجل أنزل عليه وهو ابن 40 فلبث بمكة 10 سنين ينزل عليه وبالمدينة 10 سنين وليس في رأسه ولحيته 20 شعرات بيضاء. قال ربيعة فرأيت شعرا من شعره فإذا هو أحمر فسألت فقيل احمر من الطيب. مالك حدثنا ابن بكير يحيى ابن بكير شيبا حديثي قال حدثنا الليث حدثني الليث ليس ابن سعد المصري يا بام حديثي عن خالد دغ خالد عن سعيد بن أبي هلال دغ سعيد بن أبي هلال عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن دغ مال ربيعة بن عبد الرحمن قال يتي سمعت أنس بن مالك ناج أنس بن مالك رضي الله عنه الله قال ما سيدا يصف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala ya ce kana rab'atan min alqaumi, manzon Allah ya kasance mutum ne wanda yake tsaka-tsaki, shine rab'atan min alqaumi. An ce fulanun ana siffanta mace da imra'atun raba'a, rajulun raba'a, ma'ana mutum da ke ba shallilin dogo ba kuma gajere ba. Laysa bit tawil wala bil qasir, shi manzon Allah ba ka ce shallili ga can ba, sannan kuma ba za ka ce da shi gajere ba. Ya ce azharar launi, mai farin kama, farin launi. Laisa bi abyad amhaqa, shi ba fari tar ba, irin a fari in na ce tar ma ai mai kyau ne kenan ko? In aka ce fari tar da fari fat wanne ne mai muni a Hausa? Fari fat. In aka mutane ce ka ga wani fari fat da shi kyau ne ko muni? Amma ka ce fari tar kuma fa kyawo ne ko ba haka ba? To shi ne suka ce shi ba fari ba ne amhaq, fari fat, wala adama, sannan shi kuma ba baki ba ne, ma'ana ba mai duhu ba ne. In an ce baki fa ba lalaka an ce baki ba baki nan za gan shi a cikin mu ba, ma'ana gan shi to ba mai duhu ba ne ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine daga al'udma, shine du asawat. Kun fahimta? Ke yana mene? Yana tsaka-tsaki kamar za mu sauran hadisan za su ga mana haka. Yace laysa bi ja'adin qatlin, shi manzon Allah kuma ba mai da kunkunan kashi wanda suka kanannaɗe ba. Ja'at ja'uda shine dukunkuna gashi, qatit wanda suka kanannaɗe haka. Ina fatan kun bunci abin. Wala sabdin rajulin, sannan kuma ba mai sili silin gashi wanda ke kamar a taje ba. Rajul shine ta gashin da aka taje shi daga tarajjul ko. Unzila alaihi wa huwa ibn sab'a arba'ina, an saukan mai da wahayi yana ɗan shekara 40. Falabisa bi makkata 10 sinina, ya zauna a Makka yana wa'azi tsawon shekara 10. Yunzalu alai, ana ta saukan mai da ayoyi shekara 10. Sannan ya ce wa bil Madinati ashara, a garin Madina kuma shekara 10, ashara sinin shekara 10.
Kaga a wajen wannan lissafi shekara 20 kenan ko? To dama a Larabci da Hausa da yuna ana jaba, ana ilga'in jabar da ƙasar. Me jabar a Larabci? Abin da ya wuce adadin da ake lissafi. In aka ce 11, 12, 13, abin da ke kai mai sunan shi jabar. Ina fatan fahimta. Kusan shekara 10 yana abin nan, ta wani ya kai shekara 10 ɗin. Ina fatan fahimta. Ƙasar kuma shine yana shekara 8 sai a ce ai kusan shekara 10 a garin nan, amma ana nufin 8 ne kawai misali. Kun gane karatun? Yau ba wai karo kaka ce kuma to an samu saɓani a kai. Da haka wala sai ce ko labisa fi haka ne fa labisa makata ashara sinina yunzal alai, shekara 10 ana saukan mai da wahayi a Maka. Wa bil Madinati ashara sinina, Madina ma haka. Wa laysa fi ra'asi wa lihiyati 20 sha'ratan bayda, babu a kansa da kuma gemunsa gasussuka guda 10, ashar 20 ashara, babu wannan bayda, babu fararen gashi guda 20 a wannan fuskokin nashi. Kun gane? A gemunsa. Na'am, ban ji ba. Haka na ku zo? To naka fa malam injina haka naka zai fa zama daidai fa. Naka kai ma kwabi da ne? Ni ma a wannan nuska ta tunda shi malam Abu Zar yake bi akwai waƙwabi da ɗin. Ina fatan fahimta. To ko an faɗe ta ko ba a faɗa ba dai mecece dama akwai ta wannan abin. Shine an anshiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin babu mene farin gashi da ya kai guda 20 a gemunsa da kansa. Ma'ana za a irgawa kenan. Za mu ji ce bai kai 17 ba, wasu ce bai kai 14 ba. To adadin mai yawa da aka ce di gashin da ake gani fari a fuskar manzon Allah shine bai wuce guda 20 ba. Wanda lissafi ne keke da keke da siffar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai ce qala Rabi'atu sai ke cewa fara'aitu sha'aran min sha'arihi, to sai na ga gashi daga cikin gasussukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, bayan ya mutu akwai gasussuka da yawa a hannun sahabbai. Kar ku manta in ya je aikin haji ko umara in aka yi mai aski rabawa ake. Mun kanta da ku a kitabul haji ko akan fito ne a rarraba. Wani wa ke rabawa ma? Abu Talha. Mun kanta a Muslim ko ana rarrabawa haka, kai wani gashi, kai wani gashi, sai ka ji aji kana dan tsumbulawa kana sha. In baka da turare sai ka dan goggoga karkar kan kaɗa kawai. In ka shafa sai kai sati ba. Ina fatan fahimta. Ayyo Allah, sabai sun more, sun sha da mu fa. Allah sun tafi sun ba mu malam. Ina ma za ka samu ko ɗaya. Ina fatan fahimta. In ka ɗauka aka ce manzo Allah in ya aka kawo mai yara, ka san aka haihu ana kawo mai yara haka ya masu tani ke sa albarka ko ba haka ba? In ya shafa kan yaro aka ce sai ai sati ana mai wanka yaron na ƙanshi, yana ƙanshi. Ai za ka zo ka ji idan ya zo shi sa za mu kanta hadisin Ummu Ma'bad ko kuma ɗauko mu sha'ama ilmin Muhammadiyya ma mu karanta akan matsalar nan. Annabi in ya wuce layi fa haka sabai ana ganta to ai ko yau annabi ya bi layin nan. In ya wuce layin wuni zai yana ta ƙanshi, wuni zai layin yana ƙanshi malam. Ba iska ba ko guguwa aka yi ba ta ga kaɓa ƙanshin nan ba. Ina ba ta fahimta. Allah ko malam idan ko damƙi hannunka malam ayyo sai ka ji sanyin har a zuciyarka. Sallallahu alaihi wa sallama. Wannan wani sifofi ne Allah ya tara masa kuma na karama. To jama'a kun fahimci wannan hadisi din? Sai ya ce to sai na fara aitu sha'aran min sha'ari. To bayan manzon Allah ya rasu na ga ɗaya daga cikin gasussuka na mene na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannun wani, bai gaya mana wajen waye ba, wajen wanda sahabi ya gani. Fa idza huwa ahmar, sai na ga to ai gashi ja ne. To ja yana nufin mene kuma? Fari ne aka tira ya zama ja kenan, an mai lalle kenan. Kun binci abun ko? Fasa'altu, sai ni tambaya, yana nufin ya tambayi Anas malamin sa kenan. Faƙila sai aka ce da ni ihmarra min ɗebi, ai wannan farin da ka jan da ka ga yayi ba wai furfura ce ta sa haka ba, saboda shafa turare ne. Annabi mutum ne mai son turare, kuma turaren kai abin da ka sa turare ɗan biyu ko dai na fes fes kawai ko kuma wannan da ake sawa na ɗaure nan da ahiji suke ɗan ɗaɗɗora mutane.
A ɗan goggoga haka, ko ba haka ba? A'a, su da Indiya suna ta ɗabi'a, akwai taron da a shafa sai ga mutum ya mene ya shashafa a gemunsa da ringa ƙanshi. Yanzu ga wani kawai a riga yake shafa turare, bai iya in ko irin wannan nasu a hijja ɗin nan bai ɗan ta shashafa a jikin shi da wuyan shi da ke jikin shi haka. Ina fatan fahimta. To aka sa a riga kawai shikenan, a jikinka yana buƙatar wannan ƙanshin shi ma. To su a Laraba har ma na angwaye akwai, da an ganka da gemunka da wannan irin nau'in turaren, yawwa an san wannan ango ne. Ko mun ci abin ko? Ba shi ne ga Abdurrahman da shi ba, mun kanta da ku shi ma. Ya fito ga Abdurrahman da wannan turaren na angwaye, ya ce a'a mahayam madalla Abdurrahman ya aka yi ne na ganka da turaren angwaye? Ya ce ai na aure ya Rasulullah. Ce a to masha Allah masha Allah. To me ka bata? Ya ce nawatan min zabin kaza da kaza. Kayi walima? Ce bai. Ce to aulin. Ina fata kun fahimci wannan abun. So manzo Allah saboda shafawa ne sai aka samu gashin yayi wannan kala din. Jama'a da kun fahimci abun ko? Ba wai dan fari ba ne, ana so a tantance maka cewa wannan magana ta Rabi'a ba ta cin karo da cewa fararen gashin da ke fuskar manzo Allah kaka ba su kai guda, ba su wuce guda 20 ba. To amma wannan kalan saboda wannan ne kawai. To ba mu sani yanzu a duniya akwai sauran, nakan ga an nuna dai a Saudiya a museum saka na ƙasashe cewa ga gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne ƙarya ne ba mu sani ba. To amma dai akwai wanda nashi ya fi kamar na 'yan damfara. Shine wani wali a nan Kano. Eh? Ban ji ba, wan Abdul Jabbar, wani mai sunan shi ne Malam Qaribu. Sheikh Qaribullahi, ai akwai taron da aka yi zai fito da gashin manzon Allah nan. To amma fa da gashin manzon Allah ya kamata mu ji kanshin nan fa. Ko ba haka ba? Ya kamata an fito da a ji duk Kano ta ɗauka. Kai ma Kano ta ɗauka ba, masallacin ya kamata ce ɗauka. Shi bai ma iya cewa irin ta baban shi ba ne. Da sai ɓoye waɗansu can sun ga feso turare daga sama. Ina fatan fahimta. A to baban shi ba hannu yake sa kankara ba, za mu zo mu ji karatu annabi aka ce in ya gaisa da kai hannun sanyi kalau kake ji. To shi kuma sai je sa hannu a kankara. Yi awa ɗaya na danna shi a kankara. Na danna shi a kankara kawai da an fito bayan an zo sallah kenan assalamu da ya gaisa da kai sai ka ji hannun karau. Wai shi ma mene kenan? Wai shi ma karama irin karaman manzon Allah kenan. Sai ka ji ciwa ciwa ko malam. Me wannan wahala kai malam? Eh? Ai ka san ɗan ɗariƙar nan ko wallahi malamin shine daidai da su fa. Dillalan shari akwai wali mai fanfalaki. Akwai mai fanfalaki. Ya ce a tafi za a je ɗaurin aro na gari, sai ya ce a je za a same shi a can. To kawai ya ce ku tafi dai za ku same ni a can. To mu malam to shikenan tunda malam ne sai aka tafi. Ashe ya san wata ɓarauniyar hanya. Ina fatan fahimta. Ana fita sai ya kewaya malam. Malam Albani ki ba mu wannan labarin. Da ya kewa ashe daji yanka a guje malam. Tunda su tafiya ta hankali, shi ko ya falfala a guje, falfala a guje. Da ya falfala a guje na zuwa kusa da gari sai je sai ya samu ƴar ƙorama ya wanke fuska, ya wanke fuska, ya canza kaya. Ana zuwa kai aka da shi a wajen ɗaurin aure a zaune kawai. Kaga to dole kaga dole a yaƙi tunanin mutane malam.
Mafarauci ya kama shi malam.
Shi ne ainihin zan zo kan abu ina ba ta bai. To ashe kawai ya gan shi yana ta gwada fanfala ƙira ma. Sai ana kaza ai malam da sama ya ce a na gan shi fa yana gudu. Haka wani walin shi ma fa ya je sai ya ringa damfara nan garin malam maliki ba mu labari. Wai in ya je sai ya samu fulani sai ya ce masa ashi wali ta kashi ma baya cin abinci. A kawo nono da fara a aje, a kawo burabus ko aje, a wuni ana kawo abincin bicin kamai. Ce, ka gana Allah. Ƙarya banza, annabi yana cin abinci ne ka ce ka baka ci abinci? Annabi yana jin yunwa, yana jin ƙishi. Annabawa duk suna jin yunwa, suna jin ƙishi, suna ci, har sai da Allah ya gwanta cewa kana ya akulan ta'ami. Ina fata mun fahimta. Kawai ka ce wai kuma saboda jahilci a ce ka Allah kawai shi ko abinci baya ci. Ai da hankali kamar ƙarya yake wannan mutumin. Amma tun da an doɗe mutane ƙura sun kasa ganewa, har gwanin burgewa ne. Kawai ɗan yaro ya je kiwo kawai sai ga wani babban dattijo ya kiwo sai yara suka ga abinci suka ga bafansu. Mun ga abinci waje kaza da garuwa gone da ruwa da siga da wai da ashe in dare yi In ya ce zai hajabi zai ɗan ɓoye ɗin, ashe karta yake daje je cika ciki mala. Sai ya share baki kawai sai ya zo. Ran nan kawai ɗan fulani da wayin tsiya sai ya ɗauki abincin ya shiru. Ya ɗauki gan rogo ɗin da sigar abin da sai bai ce komai ba, ce oh ya gane, amma sai ɓoye. Ah, kai malam, an kawo fara baka sha ba, an kawo burabusko baka ci ba. Dare yayi lokaci da ka gudu ka je ka ci, ka je ka nema baka gani ba. Ya zo kuma zai wata ɗaya ne ko sati ne kuma sai ce to wallahi wani uzuri ya kama, za mu koma gida. Ɗan fulan ce ƙarya kake, ga rogon ka. Wallahi kuna jin abin kaman ba, wallahi suna wannan abu malam. Da ƙarfin tsiya wai sai an yi cuwa-cuwa an ce su masu waliyai ne. Wai duk abin da aka ce annabi na wasu suke su ma sai an gan shi a tare da su. Da ma za mu ga su dage wajen biyayya ga manzon Allah wajen hali na gari da ɗabi'u na gari, tauhidi da kira zuwa ga addini. Ta za a gansu a wannan ƙoƙarin ma da shine sai a ce eh wannan madalla. Amma wallahi ba sa wannan. Ka ji ko kaya kaya ta tashi a Najeriya baka jin bakin su, baka ganin wani ƙoƙari da suke yi. Mu ne dai ahli suna ka ji ana ta fafatawa da mu, da mu da malamanmu da ƙannanmu da ɗalibanmu, duk haka za ka ana ta fafatawa. Su ko fa suna can sun holding arm, sun koma gefe suna kallon. An zo ce to ai yara ne kawai ba su da hankali, ai duk abin da aka yi Allah ne ke yi. Ƴan iska, Allah da shi kyauta. To da haka gashi manzo Allah ka dalilin sa kenan. Da haka ana so mutum ya zama yana da yawan son turare, yana shafawa kuma a jikinsa din. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Malam ce qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala akhbarana Malik bin Anas an Rabi'ah bin Abdurrahman an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'ahu yaqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama laysa bit-tawil al-ba'in ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمهق وليس بالآدم وليس بالجعد القطط ولا بالسبط. بعثه الله على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين فتوفاه الله وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. مالك حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يبام wannan hadisi. قال أخبرنا مالك، يتي مالك ابن أنس الله قال مسا دا بام حديثي عن ربيعة بن عبد الرحمن، دغ ربيعة بن عبد الرحمن ربيعة الرأي مالك بن إمام مالك، عن أنس بن مالك، أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه الله قال مسا دا أنه سمعه يقول، يا أنس yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa bit-tawil, manzon Allah bai kasance mai tsawo ba'in shallele, wato ba'in wanda yake mai nisa, tsawo mai nisa. Amma aka ce idan aka jera da manzala, wanda ake ganin dogo ne a cikin jama'a, idan ya jera kuma da manzala sai ga sun koma gajeru. Idan sun ware kuma a ce wani dogo ne, kuma ka ji wani abu. To shine wani abu nake yake ɗaure min kai da ake wani abun. Kun fahimta ko? Wato mutum ne wanda ke mai tsawo da cika. Za mu je yana da jiki, ba wai siriri ba ne haka, sannan ba shirgege ba ne irin masu katon cikin nan haka, amma dai ba tsawo ba ne. Kun san tsawo idan yayi yawa to akwai siffofi da ke sa ya zama mai kyan shi ko kuma ya zama mai kyau. Idan tsawo yawa kaga mutum ya tankwara, to yana zama muni. A kusan dukkan ƙabilu ana ganin munin abun. Ko kuma tsawo ya yawa sai wuya zama ɗan gajere, kaga ya zama mai kenan shi ma muni zai zama. Ko tsawo ya yawa sai kai zama ɗan ƙarami, ko mun ci abun ko kuma ya zama wuyan ya yi tsawo shi ma jikin ya yi tsawo shal, wuyan da kan kuma ya tsawo sai ga shi gashi na kamar raƙumi. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ko kuma tsawo ya yawa ya ƙaton tumbi ya ƙato shirf, duk muni. To amma tsawon manzo Allah duk ba irin wannan ba ne. Ina fata mun fahimta. Kan shi cikakke ne. Za mu je da siffofin nasa da ƙaton kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ƙaton kai za ce ko girma, yana da kai mai girma. Za san dole mun ga ladabi gaba abin za faɗa ga manzon Allah. Yana da babban kai ko? Yawwa, yana da babban kai, ba za ce ƙato ba. Yana da babban kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan yana da faɗi tsakanin kafaɗa da kafaɗa. Ma'ana ba tankwarai ba. Kaga idan mutum ya tsawo sai zama kafaɗar shi ta tankwara haka, muni yake zama. Amma sai zama ta fita tana faɗi haka.
Ba dan kan ce kun sai ka cika lokacin yadda ka faɗa da bani Albani ke da ita, in ka sa sanda wata kila ta iya tsayawa haka wajen faɗinta. Ina fatan fahimci wannan abu. To ka faɗa maza tana da faɗi, yana da damatsa haka, yana da cika kafafu haka. Da haka tsawon nashi da za a samu wasu wanda ba su ma shalle ma tsawon gari hakan aka kwatanta aka ce manzon Allah ya fi su tsawo. Amma me yawa me yasa tsawon shi zama haka na so special? Saboda me yawa tsawon waɗansu za gan shi na tare da waɗannan illolin, shi ko nashi tsawon duk ba wannan ko ɗaya daga cikin wannan illolin da ake samu na masu tsawo. Allah samu dace. Sai yake cewa wa laysa bil qasir, sannan kuma manzon Allah ba gajere ba ne. Sai ya ce wala bil abyad amhaq, ba fari ba ne fat. Wa laysa bil adam, sannan kuma ba duhu gare shi ba. Wa laysa bil ja'ad al qatat, sannan ba gashi yake da shi da ƙwanƙwananne ba. Wala bis sabdi, sannan ba gashi yake da shi liyaliya ba. Ba'athahu Allahu ala ra'si arba'ina, annabi ya aiko, Allah ya aiko shi yana cikashi na shekara 40 a rayuwa. Kun fahimci wani abun ko? Ya cika shekara, wasu sun ce shekara 40 da wata 2, wasu sun ce shekara 20 da kwana kaza, wasu sun ce da kaza, gwargwadon dai yadda ake kirdadan yaushe aka haifi manzon Allah. Kun san wannan magana da Malam Albani suna nan suna tattara ta cewa actually keke da keke ba a fasan haƙiƙanin a wanne wata ne aka haifi manzon Allah ba, amma an san a menene, an san rana tun da ya faɗa. Wace rana ce? Ranar Litinin ko aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma a wane wata ba tantance ba. Wasu sun ce a watan jumhur sun tafi akan watan mene? Rabiul Awwal. Ko mu ci abun ko? Sannan wasu sun tafi a kuma kan a Ramadan aka haifi manzon Allah, wasu kuma sun ce a Rajab aka haifi manzon Allah. Kai akwai maganganu da yawa akan wannan abu, da haka keke da keke maulidin kuke ma babu dalili akan wannan abu ma, saboda wannan rana babu tabbaci akan ta ita ma. To manzo Allah na shekara 40 aka aiko shi a matsayin annabin Allah alaihi salatu wasalam. Akwai ƙasar ko akwai jabar, wannan dai ba matsala bace a lissafi. Allah samu dace. Shine mai kuke ce approximation a cikin turanci ko? Yawa, abin da sai ce da 0 1 1 haka sai a ce to ai approximating sai zama 1. Allah samu dace. Sai malam yake cewa sai ki sabi yake cewa ba su alabi sana fa qama bi Makkata 10 sinina, ya tsaya a garin Makka shekara 10 yana wa'azi. Wa bil Madinata 10 sinina, a Madina ma shekara 10 yana wa'azi. Fa tawaffahu Allah, Allah ya anshiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa laysa fi ra'sihi wa lihiyati 20 sha'ratan bayda, alhalin babu a kansa da kuma gemunsa babu gasussuka farare guda 20 a kansa da gemunsa. In za ka lissafa ba su kai 20 ɗin ba. Yawa kun fahimci wannan ko? Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Ahmad bin Sa'id Abu Abdullah qala haddathana Ishaq bin Mansur qala haddathana Ibrahim bin Yusufa an abihi an Abi Ishaqa qala sami'tu al-Bara yaqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ahsana an-nasi wajha wa ahsanahum khalqa laysa bit-tawil al-ba'in wala bil-qasir. Malam ce haddathana Ahmad bin Sa'id, Ahmad bin Sa'id ba mu hadisi Abu Abdullah qala haddathana Ishaq bin Mansur, malam Ishaq bin Mansur ya ba mu hadisi qala haddathana Ibrahim ibn Yusufa, Ibrahim bin Yusuf ba mu hadisi an abi daga babansa an Abi Ishaqa daga Abu Ishaqa qala ya ce sami'tu al-Bara yaqulu, na ji Bara'u yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi ya kasance ahsanan nasi wajahan, shine wanda ya fi dukkan mutanen kyawun fuska. An fahimta, ahsanan nasi wajen ya fi mutanen kyawu a fuska, wa ahsanahum khalqan, haka yake ko? Kuma shine mafi kyawun su a wajen halitta. Anan aini ya ce bi fatal kha al mu'jama ko wa fi riwayatil aktharina wa dabatahu Ibn Tin bi dammi awwalihi. Amma Ibn Tin sai yake cewa za a ce ne khuluqan madadin khalqan. Kun fahimta, annabi shi fi kowa kyau a fuska, sannan shi fi kowa kyau a halayensa. In an ce khuluqan kenan, kun fahimta, in an ce khalqan a wajen halitta kenan. To duka biyun a wajen halitta da a wajen ɗabi'a manzon Allah ya fi kowa kyawun su. Laysa bi tawili alba'in, manzon Allah ba dogo ba ne shantalele, Wala bil qasiri, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kuma gajere ba ne. Jama'an fahimci wannan. Malai ce qala haddathana Abu Nu'aymin qala haddathana Hammam an Qatada qala sa'altu Anasan hal khadaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la inma kana shay'un fi sudghaihi. Malai haddathana Abu Nu'aym, mala Abu Nu'aym ya ba mu hadisi, qala haddathana Hammam, Hammam ya ba mu hadisi an Qatada da Qatada qala ya ce sa'altu Anas, na tambayi Anas, hal khadaba an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shin manzon Allah ya ringa yin khadbu me ma lalle annabi ya ringa lalle a fuskar sa? Kun fahimta? Lalle fa a fuska ba kafa ba. Na ga wata shigantaka jiya, wani yaro wai budurwar ta ce sai ta mai lalle, kuma ta mai lalle a kafa fa, lalle a kafa irin na fulawa nan da ake yan mata ke yi, saurayi wai lalle. Na ce to ina jin wannan baya sallah ko? To za ka je masallaci, sai ka je masallaci a rasa da kai da kafa da lalle? To kaga dai zai shiga in ya wasa zai kashi tsinuwa fa, la'anallahu muta masu kama da mata da annabi faɗa ɗin nan fa zai shiga cikin wannan labarin yanayin fa. Wan shi kuma ya ce wallahi shi da shi in ya shigo gida ya ja masa abun kunya sai ya karye kafa, ina kalle kafan nan ta ba zan fare ne ce sai ya kakkalle ta. Allah shi kyauta. Khidab shine abin nan lalle da ake na fuska. Sai ya ce kala, sai ya ce an tambayi ana sai shin manzo Allah yana yin tiri? Kun san sunna ne mutum ya ringa tiri, ba wajibi ba ne. Idan kai furfura, furfura za mu zo mu kanta tana da falala a musulunci. Aka ce yau kai furfura a musulunci to tana da nata nadar na musamman da kuma recognition daga wajen Allah, kuma aka sa musulmi su kimanta wannan furfura din. Kai ko mutum ya shekarun da kai ga tun yana ba komai, tun ba gemu har ya kai wani shekarun yana bautawa Allah, ai ya cancanci a jinjina masa. To ina fatan fahimta, amma shi annabi bata kai ga wannan abun ba. To yana da kyau ya halasta ka ringa tirata, musamman in akwai abokan gaba. Wasu malamai suka ce ma tirin ma in ma za a yaƙi ne to har ma da baƙin tiri ya halasta. Ko ga cewa za a gane ku tsofaffi ne, miya sojojin ku ba su da yawa samari a ciki, ku tsofaffi ne. To kuma ka san aka ce ana so ka jefa tsoro a zuciyar abokin gabanka. Ka san a yaƙi ba a give up. Ba ka ganin yaƙin da ake Falasɗin da Isra'ila, kowa cewa ke shi ke nasara. Da Isra'ila da Rasha da Ukraine, kowa shi ke da nasara. Saboda ai ba ka yi ka ce to an dai karya ni, a yanzu sauran makami na guda kaza, sai ka ce ina da rumbu sun fi guda 100, ƙwara ɗaya kawai na buɗe a ciki. Ina fatan fahimta. Sun fi 100 ƙwara ɗaya ne. Shine haka wannan miwa shine yan ƙasam suka yi. Suka ce ai wannan duk batalan da suke yaƙi tun da aka fara Isra'ila, ai bataliya ɗaya ce kawai. Sauran batalin suna nan aje ba amma fara yaƙi ba. Kai ka ji duk wannan yaƙin da ake fa, duk bala'in da ake yi. To gaskiya ne, ƙarya ne, ba mu sani ba, amma dai kaga zai sa abokin gaba ji kai ya lamarin ne yake. To haka ake so in za ku je sai ku sa ya baƙin gashi haka da hango sai a ce duk samari suka kawo mana ma. Allah shi kyauta.